Bari mu duba abin da ya kamata ki yi a ranar sallah. Abubuwan da ya kamata ki yi a ranar sallah. Domin wani lokacin idan har Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama muka ga sallan idi, za mu je sallah, za a yi sallah, za a je idi, sai a ga mutane kawai sun manta da tarbiyyar da ya kamata su yi. Wata a ranar take barar da dukkan tarbiyyar da ta ɗauka azumi, sai ta barar da shi gabaki ɗaya, ƴaƴansu su barar duka wannan, sai a barar gaba ɗaya. To wannan ya kamata a ja hankali a dawo, saboda mu yi ƙoƙari mu duba mu san cewa me muke ciki kuma me zai amfanar da mu. Mu sani cewa rayuwar nan tafiya ake, yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Mun gane wannan? Cikin abin da ya kamata mu sani shine akwai zakatul fitr. Zakatul fitr shine zakkan da ake cirewa wanda yake wanke ɗan kurakuran da mutum ya yi a cikin Ramadan. Zakatul fitr kuma ana cire shi ne domin taimakawa marasa galihu wanda ba su da shi, domin su ma su samu abinci, saboda ba a son ranar idi a ga mutane suna maula, a ga mutane suna bara, a ga mutane suna waye. Mun gane wannan? So ana son kuma wanda za su yanda ake cire zakatul fitr, ana cire zakatul fitr ne ga mutane, abincin da mutane suke ci na wannan wurin. Ba a ɗaukan wani abinci na wani gari a kawo, domin abinci ne wanda ake so a yi amfani da shi a ran sallah, a dafa a ci. Mun gane wannan? Shi kuma ana cire ne mudunnabi 4 wanda yake ba mu sa'i ɗaya. Mudunnabi 4 wanda yake ba mu sa'i ɗaya. Mun gane? Shine na mutum ɗaya. Wanda ake so ya cire shine shugaban gida, wato shugaba uba kenan, ko miji ko uba shi ake so ya cire. Ko miji ko uba shi ake so ya cire. Mun gane wannan? Kana cirewa kuma da ake yi, ba wai ana cirewa ba ne kawai saboda shi da iyalansa. Misali, yana cirewa kawai sai ya cirewa da shi da matarsa da 'ya'yansa kawai. A'a, idan akwai waɗanda suke masa aiki a ƙarƙashinsa suna cin abinci, misali akwai driver, akwai masu wanke-wanke, akwai masu shara, suna cin abinci a gidansa, ko ƴan uwanki ko ƴan uwansa, matuƙar dai a gidan suke cin abinci zai cire musu. Mun gane wannan? Matuƙar a gidan yake cin abinci za a cire musu. Ya kamata mu gane wannan. Sa'annan an fi so a cire shi tun daga ran 27, ana iya cirewa. Mun gane? Saboda a samu yadda za a sarrafa shi. Idan aka cire, mutum zai iya kyautatawa, mutum ya kyautata, ya sa kuɗin cefane ko ya yi cefanen ma ya bayar, inda mutum zai samu sauƙi ya samu shi ma ya sarrafa wannan abincin. Mun gane wannan? Sa'annan idan aka zo ranar sallah, shi ranar sallah ba kaman babban sallah ba ne, karamar sallah ba kaman babban sallah ba ne. Ana cin abu da safe. Daga zaran an ga watan Shawwal, garin Allah ya waye, ana shirin tafiya idi, to abin da ake shine za a samu abu a ci. Zaki wanka, wankan da ake ba wankan tsarki ba ake, wanka ne na cire datti a jiki. Za a yi wanka, za ki nemo kayanki mai kyau a matsayinki na ƴa mace. Kayan da za ki nemo mai kyau ko sabo da aka ɗinka, in Allah ya hore aka samu sabo. A yanayin da muke ciki yanzu ba kowa ne Allah ya hore musu ba. Mun gane? Sai a samu kaya, kayan ki na akwati mai kyau, kayan ki da za ki fito da shi ki sa, kayan da za ki amfani da shi ki tafi idi. Idan aka zo, kar ki manta da hijabin da zaki sa ki rufe jikinki. Kar ki ɗauka akwai dan idi ne zaki tafi sallar idi, wannan ya halatta miki sa kowane irin gyale ki rufe jiki. Ya kamata mu sani, ya kamata mata mu sani yanzu duk sallar da kika yi kafan ki na buɗe, baki da sallah. Ana ta bayani, ana ta bayani, muna gani kamar wasa ne. Kar a zo ranar ɗiba a zo a buɗe sallar ki zo ki ga sallah fa babu fa. Matukar kafan ki na buɗe fa baki da sallah. Ya kamata mu gane wannan. Ballantana ki zo ki ɗauki gyale ki rataye a wuya, wata gyalen da za ta sa wallahi tsirara ake ganin ta, kuma haka za ta tafi. Tsirara haihuwar uwarta haka ake za ta tafi, kuma ta ce wai za ta je ta yi sallah ne, ta ba wa Ubangiji wannan sallan. Mun gane wannan? Ta ba wa Ubangiji wannan sallan. Mun sani cewa akwai matsala. Sannan maza su ne suke sa turare, za su zo da kayan su mai kyau, sabo ko mai kyau, su sa mata turare. Amma mace ba ta sa turare idan za ta fita. Wannan ya kamata mu gane, ya kamata mu sani. Mace ba za ta sa turare ba. Kin yi kwalliyar ki mai kyau, kin yi wa ƴaƴanki kwalliya, kin ɗauki riga, hijabin kin sa kin zumbula, za ki tafi ibada. Haka ne? Idan za ki tafi, abin da ake so shine dama a tafi a ƙafa. To yawanci za mu samu inda idin suke, filin idi suke yanzu yana da nisa. Mutum in ka ce ma za ka taka da ƙafa awa 4, awa 5, awa 6 wasu kafin su kai. Don haka sai a yi amfani da abun hawa wanda ya zama larura, dole kawai a hawa abun hawa a tafi. Mun gane ko? Idan aka samu abun hawa tafi, hanyar da aka tafi idi da shi ba hanyar ake dawowa ba. Hanyar da ake tafi idi da shi ba hanyar ake dawowa ba. Mun gane? Idan za ki tafi idi, ba kawai za ki tashi kawai don kin san an sha ruwa ki ɗauki cingom Ki dinga shan abubuwa hanya, kina kaza. A'a, ba irin wannan ba. Kin tashi za ki kama hanya, kina ga Allah, sai ki fara kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mun gane wannan? Sai ki kama hanya har ki tafi idi. Ki ga zai idi, kafin liman ya zo, ki zauna ki tafi kabarbari ki, ba wai a ta surutu ba. Rana ne wanda Allah subhanahu wataala yake alfahari da bayi. Rana ne da kwai da kwarkwata suke fita, wanda Allah subhanahu wataala yana gafara wannan ranan. Rana ne wanda ake son kowa ya fita, amma muna jan kunne duba da yanayi da muke ciki yanzu da irin ƙananan problems da muke encountering yanzu a cikin rayuwar da muke da ciki. Akwai matsala. Matsalar nan shine wani lokacin aka fita daga gida karkar, yanzu za a zauna ne ana ta duba. Yanzu kamar misali jiya Tambari wani abu ya faru. In gaya mana halin mutane, fita take a gidansu, compound ɗinsu su biyu ne. Allah ya sa mu riƙa riƙe amanan juna. Yanzu ya kai ga lokacin da idan ba matar gidan ba ne ko mijin gidan ya ce a ba da aika, kar ku bayar. Mun gane wannan? In ba mai gidan ba ne ya ce, misali, in ba ni na ce ba, kar ku bayar. Ya kamata mu riƙa barin wannan. Ko da gidan haya ne ku nawa, ya kamata in za a ba da aikata da yanzu duniyar waya, ayi waya, ayi waye. Ya shigo kawai, generator su na waje, generator su na waje. Zuwa ya zo ya ce matar gidan ta ce a ɗauki generator. Yana ta moni, ta ce ita matar gidan ta ce ta kai kwana 4 tana ganin sa yana malingering a wannan area. Tana fita kawai sai ya zo sai ya ce mai yaran almajirai an turo wasu su ɗauke, ce a'a. Yaran almajirai suka ce ka tambayi matan neighbor ta kenan, flat biyu ne a gidan, a je a tambaya. Aka je sai ta ce a'a, ni ba ta ce min wani zai zo ya ɗauki wani generator ba, ta ce min za ta je ta siya abu ta da ba wani generator. To shikenan, sai suka kira sunan mijinta, mijinta ba baya gari, suka kira sunan mijinta, sai suka ba matan waya, suka ce ba gashi nan. Sai mijin ya ce, mijin ƙarya din kenan fa, ni ne nace a zo a ɗauki generator, ni ne nace a zo a ɗauki generator. Ha, sai ta ce a'a, ni ba ta ce min wani za a ɗauki generator, ka bari ta zo tukuna. Sai fara faɗan ƙarya, ni zan ce a zo a ɗauki generator, ta ce ba zan bayar ba, ba zan bayar ba. Ƙarshe eh ba zan bayar ba. Ƙarshe aka fita, ta ce ni ban aiki kowa ba. Kun ga Allah ya taimake ta, samu makociyan kirki. A da suka zo kwana suna tafiya, sai suka tambayi yaran almajiran, wannan matan kamar ita kaɗai ne, mijinta kamar baya gari ko? Sai yara suka ce miji na gari. Kuna ganewa? Akwai maza a gidan ne manya manya, saboda sani in za su iya zuwa da rana ko za su iya da zuwa da daddare. Kun ga irin wannan? To ana jira ne yanzu halin da muke ciki, masallaci idan aka fita haka za su tsallako su zo su sata. To kullum ina jan hankali, idan za a tafi idi, kar a clearing gida karkab, at least akalla ba ƙasar ba a samu dan wani babba ajiye shi, ko mama ta zauna a gida, ko wani wanda zai zauna a gida ne saboda a ji motsin mutum. Amma dan abin da kake da shi yanzu a zo a clearing maka, su dama ba imani ba ne da su, abin da ya dame su kenan, abin da kake da shi su zo su clearing. Mun gane wannan? An tafi idi, an je idi, an je an yi ibada, an dawo. Lokacin da aka kwaso yara aka zo aka dawo da su, an bi hanya daban an dawo, abin da Allah ya hore sai a dafa kuma sai a cici. Mun gane wannan? A dafa, a koya wa yara. Kullum ina faɗa, mu koya wa yaran mu rayuwa irin ta yanzu, ba irin na da ba ne. Mun gane wannan? Mu zama to masu tattali, muna koya wa yaran mu abin da Allah subhanahu wataala ya hore musu, su karɓa su gode da ni'imar Ubangiji da Allah ya musu. Idan masara ne aka tuka ta da me da miyan kuka mai kyau ko miyan busasshiyar kubewa, Allah ya sanya albarka a ci a ci. Mun gane wannan? A daina cewa dole sai an yi shinkafa da nama ko dole sai an yi shinkafa da naman kaza ko waye. Abinda Allah ya hore a ci, ayi walwala, a gode wa Allah. Kasancewar mutum ya kai Ramadan har ya yi ibada ya zo wannan ranan, abin ni'ima ne da gode wa Allah. Mun gane wannan? To ya kamata mu kiyaye. Sai wani abin da nake son sake jan hankali a kai shine hawa. Muna ganewa? Shine hawa da ake zuwa. Ya zama daga cikin al'adan garin Bauchi, washe garin sallan karama ana fita hawa, ko ana fita hawan daushe. Sarki zai fito da waɗanda suke bibiyansa a fita je hawan daushe, haka ne? To idan aka fita wannan hawan daushe, wata a ranar take zubar da Ramadanan, tarbiyyar Ramadanan ta kwata kwata take zubarwa. Wata ba za ki taɓa sanin matar aure ba ne. Wata a ranar ƴaƴanmu suke appointment a kai ta hotel. Wata za ki samu a ɗakin saurayi, wata za ki samu haka dai. Wata a wannan rate ɗin ma har za su iya fita su je wani gari su dawo. A ranar ƴaƴanmu suke ɓata, a ranar ake abubuwan da bai dace ba, baya kan ƙa'ida. Za ki ga mata ta fita irin gyalan da nake fata, ta yi makeup. Wata a ranar ma matar aure ne take saurayi. Wata a ranar za ki same ta da aurenta da kominta, a ranar take saurayi. Mun gane wannan? To gaskiyan al'amari ya kamata mu sani cewa ba wai Ramadana da muka yi ba, ubangijin da muke bauta ba fa ubangijin Ramadana ba ne kawai. Ramadana ya koya mana rayuwa ne da zai gyara ki wajen haƙuri, wajen juriya.
Wajen sanin Allah, wajen bonus na rayuwa da za a ninka mana lada linkin ba ninki. A watan Ramadana nan ake buɗe ƙofofin aljanna, ake rufe ƙofofin jahannama, ake ɗaura shedanu manya. Mu sani cewa a wannan ranar Allah subhanahu wataala yake ƴanta wasu baya daga jahannama, yake yafiya abubuwa da dama Allah subhanahu wataala, saboda ko mu samu bonus ɗin rayuwa, a samu bonus ɗin rayuwa. A wannan wata da muka sani a Ramadana, mun yi nafilfili, mun yi sadaka, mun yi ziyara, mun yi tausayin ƴan uwanmu, mun yi abubuwa da dama wanda ke ma karan kanki da kike kina jin nutsuwa a cikin ranki. Mun gane wannan? A karan kanki ke ma kina jin nutsuwa a cikin ranki, domin kina so ki ji tsoron Allah, kina so ki gama da duniya lafiya. A lokacin abubuwa da dama sun ragu. Karuwai misali da muka sani, karuwai da suke su ma a lokacin complaint suke, ba sa samu menene, ba sa samun mafita a wannan yanayin. Wani irin mafita ne ba sa samu a wannan yanayi? Mafita da ba sa samu shi babu customers. Haka ne, wanda suka ji tsoron Allah za ki gani a wannan watan, wallahi masu shaye-shaye sun daina shaye-shaye. Abin da nake faɗa, idan mutum zai zaure ya daina shaye-shaye a wata ɗaya, ka ji tsoron Allah a wannan lokacin, baka san lokacin da mutum zai mutu ba. Wannan zai taimake mutum ya san cewa akwai Allah a rayuwarka, duk kuma inda kake akwai Allah subhanahu wataala, zai taimake mutum. Ba wai an yi Ramadana ba ne mutum da sau tarin yawa zaka gane masu Ramadana don Allah da masu Ramadana kawai don suna gani kawai ya zame mana dole. Su wane ne za ki kira cewa kai dan Allah azumin nan yayi ya fita? Wanda su sahabbai idan watan Ramadana ya kusa, wata ne mai albarka, saboda albarkar da yake cikin watan Ramadana yana da yawa, yana da yawa. Cikin ikon Allah na san da yawa daga nan wallahi ba mu san a cikin wannan watan Ramadana za mu samu abincin da aka samu bana ba. Kafin a kuji tsoron Allah, kafin a fara, haka ne, kafin a fara Ramadana wallahi ba mu zata ba, amma cikin ikon Allah walwalan da aka samu na abinci abin har tsoro ya ba mutane. Walwala da aka samu abin har abin tsoro. To ashe Allah ar-razzaqun na shi yake ciyar da mutane. Ashe ko idan mun yi imani da Allah shi zai ciyar da mu, wallahi Allah zai ciyar da mu. Mun gane wannan? In mun yi imani da Allah, wallahi Allah zai ciyar da mu. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai azurta, mai talautawa. Sai gashi kaman ba wannan wahalan da ake ji ba, sai ga shinkafan ya zama kaman bonus ne ma shinkafan. A cire masara, a yi waye, a yi waye. Ki je ki ga gidan mutane da walwala, wallahi walwala sosai da izinin Ubangiji. Ashe mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan. Wannan ya ishe mu mu sani cewa ashe idan mun shiga masifa, ubangijin da za mu kaskanta da kawunan mu zuwa gare shi, ashe shine ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Mun gane wannan? To wannan shine abin da ya kamata mu duba ko da yaushe. Amma idan yau muka ce mun gama Ramadan, tarbiyyar da muka ɗauka a Ramadan, kin daina zina a Ramadan, kin daina shaye-shaye, kin daina yin abubuwan da ba, kin daina sata, kin daina ƙarya, kin daina ha'inci, kin daina zalunci, kin roƙi Allah subhanahu wataala ya yafe miki, kin samu matsala da kishiyanki, kin samu matsala da maƙotanki, kin samu matsala da wanda kuke aiki, kin samu matsala da wanda kuke kasuwanci, duka wannan matsaloli kin samu kin warware da ikon Allah. Kin samu duka kin warware da ikon Allah. Bayan kin warware da ikon Allah kuma rana ɗaya ki ce zaki zubar, zaki zubar. In dai har a kwana 29 zuwa kwana 30 zaki iya daurewa baki wannan ba, to wallahi da yawa zaki iya daure abubuwa da dama. Wannan shi yasa abin da za mu gane a cikin watan Ramadan, ba kya son ki faɗa da mijinki, saki ya ragu. Haka ne ko? Saki ya ragu, matsalolin ƴaƴa sun ragu. Ki ga yadda yara suke mutunta iyayensu, kowa yana so ya gama da duniya lafiya. Mun gane wannan? Yara suna mutunta iyayensu. Sai ki gani kowa in an yi magana kowa ce na azumi, kowa ce na azumi. Ashe an koya mana tarbiyya ne na haƙuri, na juriya, na sanin akwai Allah, na sanin yaushe za mu mutu ba mu sani ba.